أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدخور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna muna wannan ranar na Talata, wanda ya 1 ga watan Disambar miladiya na 2020, ta yi muwafaka da 16 ga watan 4 hijira na 1442. A wannan shafi mai tarin albarka mai taken Hubbu Ahli Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kamar yadda aka sani a cikin irin wa'innan shafuka muna bazzala gajeren ƙoƙarinmu wajen difa'i akan mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam. A duk lokacin da nawasib, maƙiya iyalan gidan annabta, suka motsa, a duk lokacin da ‘yan barandan Banu Umayya, ‘yan barandan Mu'awiya la'natullahi alaihi, ‘yan baranda Saudiya, a duk lokacin da suka motsa, da inayan Allah muna kai ɗauki akan lokaci ba tare da latti ba. A wannan zane ta'alik akan maganan da Sheikh Usman Zariya ya yi akan wani ruwaya da wani Dajjal ya turo, wadda take nuna annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zargi Rafida. To kuma kusa ɗabi'an mu muna dafa guna ne da ruwan jikinta, kuma mukan zo da yaƙi, mukan ci yaƙi ne da makamin maƙi. Wannan shine ɗabi'anmu, wannan shine halinmu. A duk sanda muke je za mu je yaƙi, ba mu ɗaukan namu makamai. A'a, a rumbun makaman maƙiyanmu muke ɗauko makamansu mu kashe su da su. To kamar kullum yadda aka saba a tsawon shekaru, a yau ma da inayan Allah za mu ƙaryata wannan dajjalin akan wannan ruwaya wadda ƙirƙirarra ce, wadda maƙiya iyalan gidan annabta, wani wanda shi alƙali ne na Haruna Allah Rashid. Haruna Allah Rashid shi ne wanda ya kashe imamin Shi'a Imam Musa al-Kazim salamullahi alaihi. Mai wannan ruwaya ko makirkirin wannan ruwaya ko wanda yake daga cikin wannan isnadin da shi wannan dajjalin ya turo babu isnadi, dan me ba su da kayan aiki? Ba su da kayan aiki, ‘yan Google ne. To sai Malam Jafar Usman, Allah ya tsare shi, ya zo yana tsokaci akan irin cewa wannan ruwaya ce ta bogi, ruwaya ce ta ƙarya, an ɗora ta ne. Duk da cewa malam mun sani ma'aikaci ne, akwai zuruf da yawa a gabansa, wanda mutum zai sha mamaki idan ya ga irin bahasoshin Malam Jafar Usman kuma ya san cewa shi ma'aikaci ne, to mutum zai sha mamaki wanda ya san menene bincike ne. To amma kuma wani kasurgumin malamin shi ma sai ya fito yana istihza ga malam, yana maganan da wai malam ya koma ma maluma na jarh wata ta'dil. Ajib, ajib, ajib. Shi kamar abin da Larabawa ke cewa, suke kamanta mutum da wanda yake ɗauko wani abu Ya kai shi inda yake nan daba shi take, sai su ce kan naqili tamri ila al-hajara, ko nan mu ce kamar mai kai goro Shagamu. To haka wannan yake faɗawa malaminmu Malam Ja'far Usman hafizahullah. Ala ayyi halin, kamar yadda aka sani, ba ma yin kwai in ka zan mu yi kwai yana da zakara, kuma ba ma magana babu dalili, kuma kullum maganan mu a bisa ka'idan wa shahida shahidun min ahliha ne. Muna yaƙan maƙiya Allah ne da littafansu muke yaƙansu. Don haka mu ba 'yan Google Google ba ne. Bari mu gwada ma waɗannan mutane cewa a wajen faɗa da shi'anci har suna yi wa annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ƙarya, ko kuma a'a jahilai ne ba su san komai a cikin ruwayoyinsu ba. Wannan yasa suke istidlal da ruwayoyin da ba mu'tabirai ba ne ko abunsu. Ɗayan biyu, ko ma dai da gangan suke wa annabin Allah ƙarya, ko a'a su jahilai ne ba su sani ba. Amma al'amarin ba zai fita daga ɗayan biyu ba. Ko dai a da gangan suka yi ƙarya, sun san ƙarya ne, amma fagen yaƙan rawafid suke yi ma annabin Allah ƙarya. Ko kuwa a'a ba su san ba ƙarya ba ne, su jahilai ne, ba su da ilimi akan wannan hadisi, a gunsu, a gun malamansu hadisin bogi ne. Bari mu nuna muku da inayan Allah subhanahu wataala. Idan muka koma a cikin tarihu Baghdad aw Madinati Salam na al-Imam al-Hafiz Abi Bakar bin Ahmad bin Ali al-Khatib al-Baghdadi, wanda ya bar duniya shekarar 463, a mujalladi, na'am, a mujalladi na 12, a cikin mujalladi na 12, nomba na 300 ko shayi na 353, a ƙarƙashin unwani na 6790, inda yake magana akan Alfadalu bin Ganimi Abu Ali Khuzai. Ga hadisin yana cewa: أخبرنا إبراهيم بن مخلد المعدل حدثنا محمد بن أحمد بن إبراهيم الحكيمي قال حدثنا أحمد بن زهير حدثنا الفضل بن غانم حدثنا سوار بن مصعب عن عطية العوفي عن أبي سعيد الخدري عن أم سلمة قالت: كانت ليلتي من رسول الله. Ruwayan da aka dangana ta ga Ummu Salama radiyallahu anha tace dare na ya kasance daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa atatuhu Fatimatu wa ma'aha Ali. Sai Fatima ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ali, tare da Fatima akwai Imamu Ali alaihi salam. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yace masa cewa, yace wa Imamu Ali: anta wa ashabuka fil janna. Ali, kai da sahabbanka kuna aljanna. Anta wa shi'atuka fil janna. Ali, kai da shi'anka kuna aljanna. Illa anna mimman yuhibbuk. Sai dai daga waɗanda ke son ka, qaumun, akwai waɗansu mutane, qaumun, akwai waɗansu mutane, yalfazuna al-islam bi alsinatihim, suna lafazi, suna faɗan musulunci da halussansu. Akwai tasahifi a wajen da aka rubuta wannan kalma, yalfazun ne, yalfazuna al-islam, suna faɗin musulunci da halussansu. Ma'ana daga masu son Ali, mu ji ba, daga masu son Ali akwai masu faɗin musulunci da halussansu. Ya qara'una al-Qur'ana, suna karanta alqur'ani, amma la yujawizu taraqiyahum, bai wuce makogaransu. Lahum nubzun, suna da wani laƙabi da aka musu, yusammuna ar-rafida, wa'annan mutane ana kiransu rafidawa. Fa idza laqitahum, in ka hadu da su, in ji Ali, in ji annabi yake ce ma Ali, fa ja'iduhum, ka yaƙe su, Fa innahum mushrikuna, dan lalle su mushrikai ne. Qala, sai Ali ya ce, qultu, nace, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, ma alamatu zalika fihi, menene alaman wa'annan rafidawan wa'anda suna da nobs, wa'anda ke lafaza musulunci a harshen su? Sai ce ya tarkuna juma'a, suna barin sallar juma'a, wal jama'a, suna barin sallar jam'i, wa yata'anun fi salaf al-awwal, suna suka a cikin shugabanni na farko. Wannan ruwaya kamar yadda mu ganta, wanda littafin da yake hannuna na ɗaba'a ɗin take hannuna ta Darul Kutubul Ilmiya ce, wadda Mustapha Abdul Qadir Ata shine yayi ta haƙiƙinta. A Hamish daga ƙasa ya rubuta cewa wannan ruwaya ta zo a cikin Alfawaidu Almajmu'a, shafin takarda na 380, ta zo a cikin Al'ilal Almutanahiya juz'i na 1, shafin takarda na 161. Idan a ƙarƙashin wannan ruwaya wadda Khatibul Baghdadi ya tisgo da ita a ƙarƙashin ruwayoyin da suka zo daga Fadl bin Ghanim, Abu Aliyu al-Khazza'i, a ƙarƙashin unwani na ko nomba na 679 a mujalladi na 12, wannan waya za mu kai ta gun ahli sunna mu ji shin wannan dajjalin abin da ya faɗa ɗayan biyu, ko ma dai jahili ne bai san ruwayoyin da ke gunsu ba, ko a'a da gangan yayi wa annabin Allah ƙarya dan me? Domin yayi hujumi ga mabiya Imamu Ali alaihi salam. Tare da rintsa ido daga rakaka ɗin shi wannan ruwaya ɗin na cewa da abubuwan da suka zo a ciki na siffan rawafi da suna barin sallan juma'a, suna barin sallar jam'i, suna suka ga salaful awwal, wanda wannan magana akan suka akan salaful awwal da ma barin juma'a inda jam'in duk ba rafidawa ɗaya ke yi ba. In haka za mu ɗauka Maliki ma rafidi ne. Shekarar Maliku nawa baya zuwa sallar juma'a? Shekarar sa nawa? Idan Maliku bin Anas ma muna ɗaukan shi rafidi ne. Na'am, ba rafidi ba ne, amma khawarij ne. Yau man ma za ne karatu da zan tabbatar da rafidancin Malik bin Anas, zan tabbatar da khawarijancin Malik bin Anas insha Allah. Amma in wannan ne mi'iyar ko mizanin rafidawa, to ku kai Maliku bin Anas a cikin rafidawa, shi ma bai zuwa juma'a. Bai juma'a. Yayi lokacin da ibi zamani mai tsawo bai zuwa sallar juma'a. Ku kai muna Malik bin Anas, shugaban mazhaban Malikiya, ku kai shi inda rafida, ku aje shi a bisa ga karantarwar wannan hadisi ne. Suka ga maluma na salaf, ita suka ga salaf kusa Aisha, wannan mara kunya Aisha kusa ta a ciki. Ashe Aisha ba ta yaƙi Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ba. Ashe Aisha ba ta soki Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ba. Ashe Aisha ba ta yi suka ga Muawiya ba. Ashe Aisha ba ta yi suka ga Usman bin Affan tana ce mai na'sal, ma'ana bai hude. Billahi alaikum, ku kai Aisha a cikin rafidawa, amma ba ma karɓanta. Ba ma karɓanta, babu mal'uni a cikin rafidawa. Ba za mu karɓa ba, amma ita ma ku sa ta kwandon a bisa karantarwar wannan hadisin naku, ku jefa Aisha a ciki. Idan wannan ruwayan wadda wayannan ko dai maƙaryata ko jahilai suka yi istidlali da ita a wajen zammun rafida, za mu gwada musu cewa sun bugi ƙarfe da sanyi, sun yi busa babu wuta. Za mu nuna musu cewa kibiyansu ya yi kure. A'a, gabansu da ƙiyayyansu da mu, ƙaunanmu ne ga Amirul Muminin Ali alaihi salam, son da muke ma ahlul baitin nubuwa ne, yadda Yazid yayi yaƙe su da takobi suke yaƙan mu da halussa. Saboda haka wayannan ruwaya ne na yuyuyu na bogi, bal ruwaya ce da annabin rahama ya faɗa a kansu. Su masu wannan magana su ne khawarij, a kansu annabi faɗi wannan, akan shugabansu.
Akan shugabansu annabi faɗi wannan magana cewa suna fita musulunci, suna karanta alqur'ani, suna fita musulunci kamar da kibiya take fita daga kan baka, suna karanta alqur'ani bai wuce makogaransu. Ruwaya ce a cikin Bukhari, har inda manzon Allah ke cewa da zan riske su zan yaƙe su ko zan kashe su yadda aka kashe Adawa da Samudawa. In sai aka juya ta ta bakin wannan ke cin jiya yana cewa an yi joni, sai aka yi joni ya karyo wancan, ya haɗa wannan da wannan da wancan, ya jona dan me ya kai hari ga Rawafid. Wannan jahili ko makaraici ya ɗauko ya kafa hujja da su a duniyar ilimi da ke ganin kowa jahili shi ne malami. Wannan ɗan barandan Banu Umayya haka ya zo ba da dukkanin wuƙaha da dukkanin rashin kunya, ya yi wa annabin Allah ƙarya kuma ya yaɗa jahilci a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa. Amma za mu gwada muku cewa magana ba mu muka faɗa ba. Idan muka koma a cikin shi wannan littafin Tarihu Baghdad, juz'i na 9, a juz'i na 9 ko mujalladi na 9, shafin takarda na 207, a cikin zikiru man ismuhu Sawwaru, ambaton wanda sunansa Sawwaru, nomba na 4787, ya ce Sawwaru bin Mus'ab al-Hamdani al-A'ma, ya ce Kufi qadimal Baghdad, wa haddatha biha an Abi Ishaq as-Subai'i wa Atiyah al-Kufi wa Kulayb bin Wa'il wa Abi al-Jaqqab wa Udd bin Abi al-Auf, وروى عنه شباب بن سوار وقراد أبو النوخ وحماد بن محمد الفزاري وسويد بن سعيد ومحمد بن عبد الوهاب الحارثي وإبراهيم بن زياد الخياط. Wannan Sawar ɗin nan lokacin da a Khatib al-Baghdadi ya zo magana a kansa, ga yanan sai yake cewa أخبرنا برقاني أخبرنا الحسين بن علي التميمي حدثنا أبو عوانة يعقوب بن إسحاق الإسفريايني حدثنا أبو بكر مروزي قال وقال أبو عبد الله أحمد بن حنبل، أحمد بن حنبل يا فدا في سوار بن مصعب ليس بشيء. إن جشو غبان أيضا أهل السنة والجماعة yace Sawwar bin Mus'ab wanga da wannan dajjal ya kawo ruwayarsa wanda yake nuna annabi ya zargi Rafidawa, yace shi wannan Sawwaru ɗin laysa bi shay'in, ba kowa bane, ba wani abu bane, shi banza ne kawai. Kaga kenan ruwayar banza, banzaye ne ke kawo ruwayar banza. Da yake wannan banza ne sai ka ruwayar banza, banza da banza, banza za su baka, ba su taɓa ba a ya ci gaba da cewa أخبرنا محمد أحمد بن رزاق أخبرنا هبة الله بن محمد بن خبس القراء حدثنا أبو جعفر محمد بن عثمان بن أبي شيبة قال وسألت يحيى بن معين، yace na tambayi Yahya dan Ma'in an Sawwar bin Mus'ab, me labari ko ra'ayinka ga Sawwar bin Mus'ab? Qala kana a'ama, Sawwar bin Mus'ab ya zama makaho da'ifan, rarrauna ne. Kaga makahi waɗanda suka zan suka makance a idanuwansu dama babu wani abu, dama ba 'yan Google ne su ɗaya ke kafa hujja da ruwaya ta makaho, ɗaya ke kafa hujja da ruwaya irin waɗannan, saboda zukatansu ya makance. Yawa yadda suke wa yadda yake da if a duniyar ruwaya, haka suke da ifai a duniyar bahasi, kawai 'yan Google ne. Mun ji ana an tambayi Yahya bin an tambayi Ahmad bin Hanbal ya ce laysa bi shay'in, shi ba kowa bane. An tambayi Yahya bin Ma'in ya ce wannan rawin Mus'ab, Sawar bin Mus'ab ya ce da'ifi ne. Sai ce akhbarana Ahmad bin Abdullah an Mati akhbarana Muhammad bin Muzaffar akhbarana Ali bin Ahmad.
بن سليمان المصري حدثنا أحمد بن سعد بن أبي مريم قال وسألته يعني يحيى بن معين، na tambayi Yahya dan Ma'in an Sawar bin Mus'ab, daga Sawar bin Mus'ab, qala kana a'ma da'ifan, ya ce ai maka ya kasance makaho, da'ifan kuma rarrauna ne. Har yau a shafi na 208 yake cewa أخبرنا أحمد بن عبد الله الماطي أخبرنا محمد بن مظفر أخبرنا علي بن أحمد بن سلمان المصري حدثنا أحمد بن سعد بن أبي مريم قال سألته ya ce na tambaye shi, يعني يحيى بن معين، na tambaye Yahya dan Ma'in an Sawar bin Mus'ab, daga Sawar dan Mus'ab, fa qala lam yakun bi siqa, Sawar bin Mus'ab ba siqa ba ne, wala yuktaba hadithu, ba a rubuta hadisin sa. Allahumma kenan sai jahilai dagigai waɗanda suka raba hankali bi ido kifi ido bado, ido kifi ido bado, su ne kaɗai ke lazarmo irin waɗannan, suna kafa muminai hujja da irin wannan, suna yaɗa jahilci a cikin al'umma. Bai tsaya nan ba, ya ci gaba cewa akhbarana Abdullah bin Yahya Sukri akhbarana Muhammad bin Abdullah Shafi'i حدثنا جعفر بن محمد بن أزهر حدثنا بن غلابي قال أبو زكريا سوار بن مصعب ليس بثقة. Yace Abu Zakariya ce Sawar dan Mus'ab ba thiqa ba ne. أخبرني علي بن محمد بن حسن المالكي أخبرنا عبد الله بن عثمان الصفار أخبرنا محمد بن عمر الصيرفي حدثنا عبد الله بن علي بن مادني قال وسألته يعني أباه عن سوار المعزن، يا تنبي بابان daga سوار المعزن وهو سوار بن مصعب، shine Sawar dan Mus'ab, fada afahu ya rauna nashi, ya ce da ifi ne. Ya ci gaba da cewa أخبرنا بن فضل أخبرنا علي بن إبراهيم المستملي أخبرني محمد بن إبراهيم بن شعيب الغازي قال سمعت البخاري يقول سوار بن مصعب الحمداني يعد في الكوفيين منكر الحديث. Wannan Sawar bin Mus'ab al-Hamdani ya'iddu, ana lisa ba a cikin mutanen Kufa, munkirul hadis, yana da mummuna munkirul hadis ne, yana zuwa da manakir, yana zuwa da hadisi munkari. أخبرنا أحمد بن أبي جعفر أخبرنا محمد بن أدي البصري في كتابه حدثنا أبو عبيد محمد بن علي الآجري قال سألت أبا داود، na tambayi أبا داود عن سوار بن مصعب، daga Sawar bin Mus'ab, فقال هو سوار المؤذن ومؤذن وهو الأعمى غير الثقة. Yace kana tambaya na ne daga Sawarul mu'azzin, shi makaho ne ba thiqa ba ne. Wa shahida shahidin min ahliha, mai shaida yayi shaida daga cikin iyalanta akan cewa da gaske wannan hadisi ne na 'yan barandan Banu Umayya, hadisi ne wanda jahili ya rubuta, jahili ya nakalo, hadisi ne wanda makaho ya zana, makaho ya nakalo, hadisi ne daga da'ifi a duniyar ruwaya zuwa ga da'ifi a duniyar bahasi dan Google Google, laisa illa. Saboda haka wanda duk ke kafa hujja da wannan ruwaya a wai akan annabi ya zargi Rafida, ɗayan biyu: ko ma dai shi jahili ne bai san matsayin malaman su akan ruwayan ba, ko kuwa ba jahili ba ne, da gangan yayi ma annabi ƙarya. Wanda yayi ma annabi ƙarya makoman sa wutan jahannama, dama yana jahannama. Wallahi abin da raba da sai bai tuba wuta ne kawai mutuwa. Saboda haka wayannan nasibai, wayannan dajjallan, wayannan yan barandan Banu Umayya, wayannan yan Google Google sun zubu akan cewa za su yaƙi rafidanci ta kowace fuska. Saboda haka duk abin da lauje ya yayo shi ma yayi ne, komi yayowa suke yi, sai su watsa akan magana wai dan me a zargi me ko annabi ya zargi wa rawafi. Dalilan da suka ba da in su ne hujjoji, Maliki rafidi ne, Aisha rafida ce, amma fa ba za mu karɓe su ba. Saboda haka a gurguje a gurguje, wannan fakat ina so mu nuna ko mu ƙaryata Dajjal a wannan ruwaya wadda ya kawo a matsayin hujja da dalili wadda zai ƙaddamarwa akan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zargi arrawafi.
Ruwaya ce ruɓaɓɓa, ruwaya ce wadda da iziyar ruwaya ce, ba ingantattar ruwaya ba ce, ruwaya ce ta bogi, ruwaya ce ta ‘yan barandan Banu Umayya. Saboda haka da wannan muke iya fahimta ko muke iya gane gwargwadon addinin irin waɗannan mutane, gayan ko gwargwadon addinin irin waɗannan mutane waɗanda suke halaka kawukansu dan gabansu da wa Rafidawa. Wannan fa Rafidancin, ina muku albishir, ya zo ya zauna ne a duniya Hausa, bal ya zo ya zauna ne a doron ƙasan Allah, bai zo don ya tafi ba. Saboda haka haƙiƙanin al'amari waɗannan dajjalai ne, a zanabu ɗin Banu Umayya ne, waɗanda suka tsayo akan faɗa da masoya Allah, waɗanda ke kushe masoya Allah, suna faɗa da iyalan gidan annabta, suna faɗa da duk mai son iyalan gidan annabta. Su ne Hawarij na wannan zamani, waɗanda annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani cewa zamani zai zo da su, kuma zamanin ya zo da Khawarij tun a wancan zamanin, suna na har ila yomina haza, waɗanda annabin rahama yake cewa sallar ɗayanku tana walaƙanta akan sallansu, azumin ɗayanku yakan walaƙanta in yadda da suke azumi, sannan karatun ƙur'anin ku in kun yi yana walaƙanta a gaban nasu, za ku ji cewa ba ku iya ba, su ne ƙwararru, amma annabi yake bai wuce makogaransu. Suna fita musulunci irin yadda kibiya take fita daga baka, sannan ba ta dawowa. Yadda kibiya in ta fita ba ta dawowa, haka suke fita addini ba ta dawowa. Su da yanzu wanda zai tsaya ya shirga wa manzan Allah sallallahu alaihi ƙarya dan gabansa da masoya Ali, a harsan Ali yana yin zama walayi, ashe ba ce kyakkyawar da ke tafiyar da munana ba. Na'am, da gaske ne Banu Umayya suna faɗa da Imamu Ali, suna faɗa da iyalan gidan manzan Allah. Haka Salafawa ke faɗa da Imamu Ali, suna faɗa da iyalan gidan manzan Allah, suna faɗa da duk mai bin iyalan gidan manzan Allah. Wannan misali mun ka baku ku gane jahilcin jahili da ƙaryan maƙaryaci da dajjalancin Dajjal, waɗanda 'yan Google Google ne. Hadisi ne da wanda malamai jihabizat ulama irfan ne na duniya ahli sunna suka da'afa wannan rawin, ya kafa muna hujja da shi, saboda shi menene da ifi ne a duniyan ba'asi, ba abin dogara ba ne, ba sikka ba ne, banza da yoyi ne a duniyan ba'asi, dan Google Google ne kawai, dan baranda ne, bakon haure. Da wannan ke taqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a takhadha rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. In buƙata ya kama na mu dawo, za mu sake dawowa. Wannan tankokin na yaƙan maƙiya Allah suna nan da inayan Allah.